Haka ake yi, ake so mata ta zama tana da basira, tana gane mai gida menene yake so, menene baya so. Kun ga wannan bata gan shi ba fa, ma'ana wannan bata je wajen ba, labari mahaifi yake bayarwa. Saboda haka, haka kuma mace ta gane idan miji yana labari, idan kar yana labari ta tsinka shi, ta bar shi ya ƙare labarin. Wata idan yana labarin kawai sai ta tsinka shi, kuma sai ta kawo wani labari. To kin karu da wancan labarin? Baki karu ba, baki ji wancan labarin, baki samu ilimin ba. Kwankwaɗi iliminsa, ki ƙara da naki, kin zama mai ilimi. Ji ilimin wani malami, ka haɗa da iliminka, ya zama ilimi biyu. Ji ilimin wata da ilimin wata, ki haɗa da naki, ya zama kin samu ilimi uku. Haka ake yi, ina fata an gane. Amma ba wai mai gida zo zai yi magana ba ki tare shi, a'a, tana ta magana ba full stop. Wata in tana magana ba, in tana magana, mai gida ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, can kuma sai ta haɗin yawu, haba, sai ta ci gaba da magana. Wannan ba daidai ba ne, ina fata an gane. Sai ta ce madalla, na samu mijin aure. Sai baban ya tashi, yana zuwa sai je tambaye shi, ya ce me yasa ka yi abu kaza abu kaza? Sai ya bata the same labari yadda yarinyar ta bayar. Kuma shi ya san bai ga yarinyan ba, ba su yi magana da yarinyan ba. Sai ya ce eh, lallai wannan. Sai yaron ya ce to yanzu ni na samu matan aure, ka ce yarka ta baka wannan labarin da ka tambaye ni? Ya ce eh, haka sak. Sai ya ce to ni madalla na samu matan aure, ni ɗan sarki wane ne, babban sarki, kuma ni an aura mini mata kaji kaji kaji. Sai bashi tarihi, amma ban zauna da kowa ba, yanzu ne na samu matan zama intelligent, mai basira, mai sani. Akwai namijin da akwai matan da take da wayo, idan namiji ya zo ya zauna, wallahi tallahi ko zamanta ne in bata zauna daidai ba, ko kuma bata yi abin da take ba, in ya kalle ta da ido ta san abin da yake so. Ba sai ya ce ke Ladidi, ba sai ya yi magana ya kira sunanta ba. Kun gane ko? Kawai in ya kalle ta kawai ta san abin da yake so. In yana da abokanai, abokanai suka zo, in ya je ya kalle ta, ko ta zo tana gaisawa da abokanan daga can, in ya kalle ta akwai abin da yake so. Mata kuna kallon su na daban-daban ne fa. Yadda kuke ga fiskokinmu daban-daban, haka zukata suke daban-daban. Yadda muryoyinmu daban-daban, haka waɗansu matan suke. Akwai matan da wallahi ko kuna gani, wallahi za ta iya kawo miji abinci, komai, everything is ready, amma babu cokali, babu ruwan wanke hannu. Kaka zai iya ci abincin da shi? Da tuwo mai zafi zai wanke hannu? Mata, in ka samu mata wallahi na kirki wanda ake ce musu mar'atu saliha, har fifita tuwo suke idan miji yana cin abinci. Ba fanka, an ɗauke wuta, sai ta ɗauko mafici tana ɗan fifita. In ta fifita tuwon kuma sai ta dinga mishi fifita. Ki dinga ma duk fifitan da kika ma miji lada ake dumbula miki babu adadi. Yanzu kina ma miji ki fifita? Allah ya muku albarka. Zan yi birki da tarihin ɗin. Na tun da kun samu main point ɗin, ba sai na ƙarasa tarihin ba. To daga ƙarshe ya auri yarinyan, da ya aure ta ya ɗauke ta ya tafi gaban babansa sarki, ya ce kaji kaji kaji, ga mata na samu. Aka ba su zama. Daga nan shi ma ya zama mai sarki, ita ma ta zama matan sarki. Na yanke muku tarihi, kun ji a Dimash wannan abun ya faru, ina fata an gane.